Ɗan kwanaki kaɗan sai jari ya lalace, inda za a tambaye shi ma ya aka yi, bai san yadda aka yi ba. Akwai wanda sai kuma wadda take da matsalar haihuwa, ta ce duk lokacin da ta zo haihuwa sai abin ya rikice, ta fita daga hayyacinta, sai a mata aiki ko ta samu jijjiga. An samu haka har sau biyu. Sai wadda ita kuma duk lokacin ta haihu sai ɗan ya fara tasa, shi ma sai ya mutu, shi ma an samu har sau biyu tana haihuwa ana samun haka. Da dai wanda suka rubuto addu'o'i daban-daban, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki mana jagora, Allah ya saka malam da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa'yansu ne ina ba da shawara daga cikin wannan mai wabin da wannan mai jijjigar da mai wahala wajen haihuwa. Irin wani da ware su kuka yi, kuka san a ina suke, wannan abin da ya kamata a musu daban sai a musu. Eh, amma shi ma a ƙa'idar likita, duk matar take zuwa asibiti awo, in ta zo haihuwa ta jijjiga, sai an hukunta likita da bai aikinsa ba. Amma duk mun gidadawa ne fa mu. Sam ba mu san me ake ba. San me ake ba. Wannan shi za a yi. Amma su ko masu magana karaya arziki, shi ma ina so in ja hankalinmu mu lura. Wannan al'ummar akwai masu yardar Allah da yawa a cikinta. Akwai masu albarkar ma'aiki sallallahu a cikinta da yawa. To da ka mu'amala da ita sai kai taka tsantsan. Sai kai taka tsantsan. Mafi yawa wani abin in ya faru sai ka tara tsokana ce. Wani ya yi abu ya yi wani. Akwai wanda na sani a ɓangaren da yake sai da ya zama a lokacin duk Kano ba mai irinsa. Amma sai kuma ya karye. Ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, kullum sai da abin ya kare kaf. Takalmi ma sai da ya zama haɗin bauta yake sawa. Hawan jini ya far masa, ciwon suga ya far masa. Amma da aka bi, wani ne ya zo mu'amala gurin sai ɓace min da gani. Ashe abin yi wancan ciwo tun da ya tafi daga nan tun ƙarana abin ya same shi. Shi in ka ga matsalar ka ta wuce, wala sai in ka ga wannan. Duk ran da ya janye za ka komo dai cewa ba sai inda yake to sai dai ka mutu da matsala. Mutum ne zai zo yana jin ya tsaga ya fara samun kuɗi, sai zo tsakiyar hanya ya tsaya yana magana da ɗan uwansa. Yana tsammanin wannan in yi wannan wani zo zai wuce ya samu cikas, sai Allah ya karya shi. Ko su bari a dinga ɗebo kwatami a zo a tsare babbar hanya. Ba abin da zai hana Allah ya mai da martani akan wannan. Domin daga cikin shu'abul imani akwai imadatul azani ɗari, kau da abin da zai cuci mutane kan hanya, ka zo ka zuba. Wanda igoye da baya ya ɗaura gindi aka yi, sai Allah mai yasar martani akan abin da ya mallaka. Wani kuma zumunci ya zo ya lalata shi. Wani iyayen da suke abin arziki yana hawa sun mutu sai ce kun ci taliyar ƙarshe, ba zan sake da ku kaza ba. Sai kuma Allah ya bashi da dukiya sai ya karya shi. Wannan ya kamata mu dinga duba mu'amaloli. Ko mutum ya zo yana da yaransa sai ya bari shekara ta kusa sai ya ƙirƙiri asara don kai ya sallame shi, sai ya asara aka yi ma kaza kaza, sai Allah ya ƙyale shi. Irin wa'annan ya kamata mutane su dinga dubawa. In mutum ya yi, Allah ba zai ƙyale shi ba. Mafi yawan abin da ya zama tajrifi ba samawi kaɗan ne, kaɗan ne. Ina so kowa ya je gwada kansa, kar mutum ya mai zama gwano baya jin warin kansa. A je a duba wannan tukuna. Amma muna fatan Allah ya yaye. Wanda yake tajrifi ne ba samawi, muna roƙon Allah ya yaye. Wanda ma wani ya taɓa, Allah ya ƙaddara wancan ɗin ya yafe. Amma ina roƙon mutanenmu dan Allah mu dinga yin afuwa. Duk abin da wani yi maka ko ranka iso suka dinga yafewa. In baka yafe ba wani, kai baka san ma me kai a gurin Allah, sai ya mai masa da martani. Kai ko bai san da kake ba, kai ko baka sani ba.
In muna yin afuwa, mu shiga cikin wal kaziminal gaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Shi ya kamata mu dinga wa junanmu, sai ga irin wannan bala'o'in suna rabuwa da mu da yardar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
Ya mana muwafaqa.
Amin.
Ya mana muwafaqa.
Amin.
Sannan da wani abun kuma dai, mutum yana da dukiyarsa ta halak, sai je a shiga wata ƙarma ƙarma, sai a nemo wadda ba ta halak ba sai ya haɗa shi ke sai ta ƙone waccan. Shi ma sai ana hattara. Halak ita ce take ƙara ƙaburi, ta dinga toroko, tana yin albarka. Amma musamman riba, yamhaqullahu riba, sai shafi albarkata. Dukiya sai ta tafi sai ta ƙone, sai abubuwa su lalace. Mu dai kula da haƙƙin bayin Allah, mu kiyaye mu'amala da mutane, mu kiyaye zumunta, sannan mu kiyaye haƙƙin iyaye. Shi ma yana iya taɓa mutane. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alheri. Akwai wani daga cikin ɗaliban makarantar ma'aurata, Allah ya masa rasuwa, ke roƙon a sa shi a addu'a.